Duk abin da ka san asiri ne na wani baya so a bayyana, to da Allah kar ka bayyana shi, ko da ku bayan kun samu saɓani da shi. Alal muslimi an yaktuma sirra akhihi walau ba'da al-khati'a. Yana kan musulmi ya suturce sirrin ɗan uwansa ko da bayan ba zumunci tsakaninku, ko kun yi baran-baran. Kar ka je ka zauna kana tona asirin ɗan uwanka, ka rufe, kar ka rinka faɗan sirrinsa, ko dukiyar da ya mallaka, ko wata matsala da yake da ita ta iyalinsa, ko wata damuwa da yake da shi da shi da 'ya'yansa, ko wani abu da baya so a sani, to kar a ji a bakinka. Idan ya zama kana da wannan ɗabi'a, duk wanda zai sirri da kai ya ji maganar da aka yi sirri sai ya ji ka fasa ta, to gudun ka za a yi. Ka fahimce ni, da kai nake, ina koya maka wato siyasar zamantakewa ne da mutane. Kar ka rinka ɗaukar sirrin mutane kana yaɗawa. Duk wanda ya shiga ɗaki ya rufe ɗaki ya gaya maka abu a ɓoye, to in ya ji maganar nan a bakin wani, ya sani kwakwalwarsa za ta gaya mai duk duniya ba wanda na yi maganar nan da shi in ba wani ba. Kenan wani bai da amana, kenan wani bai da sirri. To daga nan duk abin da ya zo na alheri na sirri ba zai gaya maka ba. Ka kiyaye wannan, ba sai ka ba da ko kwabo ba, kyauta na maka fi sabilillahi, dan ka zama mai mutunci, ka zama mai daraja a cikin mutane.